Assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon bidiyo. Insha Allah a wannan bidiyon zan nuna muku yadda za ku canja date of birth ɗinku na email cikin sauƙi, shekarunku na email, saboda akwai mutane da yawa da suke tambaya na, don Allah ta yaya za a canja shekarun email? Saboda dole akwai website ɗin da kaman idan mutum zai shiga, kaman akwai irin su YouTube, akwai idan bidiyon da idan mutum ya saita shi, to idan aka saita wannan bidiyon ba zai yiwu mutum ya kalla ba, dole sai ya fi shekara 8, kuma kai ka yi kuskure shekara 18, kuma kai ka yi kuskure wajen sa shekaru, ka manta yanda ake, ka manta ka rubuta shekara 18. To insha Allah a wannan bidiyon zan nuna muku yadda za ku canja idan ma shekara ko nawa kuke da buƙata. Insha Allah a wannan bidiyon zan nuna muku yadda za ku canja wannan shekarun naku cikin sauƙi. Kuma insha Allah zan muku bidiyo akan yadda za ku canja wannan ɗinku, sunanku na email ɗin ma kanshi. Insha Allah gabaki ɗaya a cikin wannan channel ɗin zan kawo muku kuma yadda zan nuna muku yadda za ku ba email ɗinku tsaro shi ma kanshi, saboda Gmail yana da matuƙar amfani ka ba shi tsaro, saboda ana ajiye shi Gmail wani memory ne ma zan ce. Shi Gmail zai ma iya ɗaukan 50% a cikin waya. Ba dai da ɓata lokaci ba dai mu shiga da ku cikin bidiyo. Kuma insha Allah zan nuna muku yadda ake ajiye hoto akan Gmail ɗin insha Allah. Yanzu abu na farko da za ku yi, za ku shiga cikin Play Store ɗinku ne. Za mu ɗan jira shi ya buɗe mana. Za mu shiga cikin Play Store ɗinmu kaman da kuke gani, za mu rubuta Gmail. To bayan mun rubuta Gmail app, gashi nan zai buƙaci ku yi installing ɗin shi ko kuma zai nuna muku ku yi update ɗin shi. To kai tsaye sai ku yi update ɗin shi. Yanzu gashi nan yana yin update. Ku tabbata kun yi like ɗin wannan bidiyon, kun yi sharing domin ƴan uwa da abokan arziki su gani su amfana. Yanzu gashi nan yana loading, za mu ɗan jira shi ya gama yin loading. To gashi nan har ya kai 100, yanzu za mu ɗan jira shi ya gama yin loading. Yanzu to gashi nan yana installing akan wayarmu, za mu ɗan jira shi ya gama yin installing. Kuma insha Allah zan nuna muku yadda ake canja wannan password a cikin Gmail in kaman wani ya san password ɗinku. To insha Allah zan nuna muku yadda za ku canja shi ko kuma idan kun manta shi. Za mu ɗan jira shi ya gama yin loading. Ku tabbata kun yi like ɗin wannan bidiyon, kun yi subscribe a wannan channel idan ba ku yi ba, ku yi like, saboda like ɗin da kuke danna mana yana matuƙar ƙara mana ƙwarin gwiwa ne. Za mu ɗan jira shi ya gama. To bayan ya gama yin loading, ko za mu taɓa kan alamar open ɗin nan ne. Gashi nan yana yin loading. To bayan ya gama yin loading, za mu ɗan jira shi ya buɗe mana. Zai nuna mana alamar email, sunan mu a daidai wajen, to sai mu taɓa kan shi. In kamar email ɗin da kuke da shi yana da yawa, to sai ku taɓa kan wannan email ɗin da kuke. Kamar kun ga yanzu wannan wayar akwai email da yawa, to kun gani, in kamar yanzu almisali ina son na canja wannan email ɗin, to sai na taɓa kan wannan email ɗin da nake son na canja shekarun shi. In kamar wannan ne, to sai na taɓa kan daidai nan wajen ɗin nan. To bayan na taɓa, ga daidai nan wajen da aka rubuta "manage your Google account", to sai ku taɓa kan daidai nan wajen. Idan kuma almisali kamar wannan email ɗin ne zan yi amfani da shi, to sai na taɓa kan shi ma, sai na kuma taɓa kan wajen nan, sai na taɓa kan "manage your Google account". Gashi nan yana yin loading, za mu ɗan jira shi ya gama yin loading. Ku tabbata kun yi like ɗin wannan bidiyon, kun yi sharing domin ƴan uwa da abokan arziki su gani su amfana. To fuska na farko da zai nuna muku shine haka, ga daidai nan wajen da aka rubuta muku "personal info" ɗin nan, to sai ku taɓa kan shi. To ga daidai nan wajen da aka rubuta muku birth date ɗin nan, ko sai ku taɓa kan wannan shekarun da kuke gani kamar haka. In kamar almisali muna son mu canja shi daidai nan. To ga gun da na zagaye muku nan, to shi kan shi za ku taɓa daidai nan kenan. To za ku taɓa kan shi ne. Yanzu za mu taɓa kan shi kai tsaye. Yanzu sai mu taɓa kan shi kamar yadda kuke gani, gashi nan yana loading. Tabbata kun yi like ɗin wannan bidiyon, kun yi sharing ɗin wannan bidiyon domin ƴan uwa da abokan arziki su gani su amfana. To a daidai nan wajen sai mu taɓa kan daidai nan wajen da aka, za ku ga wata alamar kibiya a daidai nan wajen kamar yadda kuke gani. To idan ma yana kamar idan kuka zo kuka same shi a wannan, dawo da shi only you ɗin, saboda idan kuka bar shi a wannan kowa zai iya ganin shekarunku na date of birth. Idan kuma kuka bar shi only you ɗin, ku kaɗai ne za ku iya barin shi. To ga daidai wajen nan, za mu taɓa kan daidai nan wajen da na sake muku nan shi, to sai ku taɓa kan shi. To bayan kun taɓa kan shi a daidai nan wajen, to sai ku yi update ɗin shekarun naku. A daidai nan wajen sai ku zaɓa wata, a daidai nan wajen kuma sai ku zaɓa wani kwanaki aka haife ku, nan kuma sai ku zaɓi shekarun da aka haife ku. In kamar yanzu alal misali ina son na canja shi, to sai na saka kamar haka alal misali, ko kuma na saka 1995 kamar yadda kuke gani, 1995. Kamar yanzu gashi nan na sa 1995, ko sai na taɓa kan alamar save ɗin nan. Idan kuna son ku canja wata shi ma, sai ku taɓa kan, sai ku rubuta Ku saka wata kuma ku saka kwanan watan. To sai mu taɓa kan alamar save ɗin nan da kuke gani. To gashi nan suka ce confirm, suka ce you at least ko sai mu taɓa kan, kun ga gashi nan 1995, shekara 30 kenan al misali. To sai mu taɓa kan alamar confirm ɗin nan. Gashi nan yana yin loading. Ku tabbata kun yi like ɗin wannan bidiyon, kun yi sharing domin 'yan uwa da abokan arziki su gani su amfana. A daidai nan wajen za ku ga sun rubuta mana shekarun da muka canja ya riga ya yi. Akwai kuma wani zaɓin da za ku ga ya nuna muku, bari ku gani. To kun gani, suka ce shekarun da muka canja ya riga ya yi update. Yanzu idan muka koma baya, ok, to kun gani yanzu idan da za ku gani shekarun da yake wajen, kun ga ya bambanta da na yanzu. To ni amma automatically zan mai da shi na da ina ne. Akwai kuma wanda idan suka zo suka taɓa ba zai nuna musu kamar yadda ya nuna mun ba. To akwai wanda idan suka taɓa kan save ɗin nan, fuska na gaba da zai nuna musu shine wannan, ba zai nuna musu kamar yadda ya nuna min na farko ba. To idan ya nuna muku haka ma ba wani matsala ba ne. Suka ce choose how to verify your age. Suka ce ka zaɓa yanda za ka canja shekarunka. To kun ga suka ce use ID. Kun ga muna da zaɓuka guda uku ne. Kun ga a daidai nan muna da use ID. Kun gani ga su nan gabaki ɗaya guda ukun nan. Muna da use ID, muna da take a selfie, kuma muna da use your credit card ɗin nan. Ma'anan wannan, ka yi amfani da katin bankinka. In kamar to yanzu kana son ka yi amfani da use your ID card ɗin nan, ma'anan wannan ID card ɗin kamar su NIN, su driver license, to duka za ku iya yin amfani da shi. Yanzu bari mu fara amfani da wannan da kuke gani. Yanzu za mu taɓa kan shi. Shi ne yana loading. Ku tabbata kun yi like ɗin wannan bidiyon, kun yi sharing domin 'yan uwa da abokan arziki su gani su amfana. Idan kuma wancan ma da zaran kun yi ya nuna muku update, to shi kenan automatically ba sai kun sha wahalan yin wannan ba. To kun gani ga shi nan yanda za ku yi verify ɗin age ɗinsu. Suka ce to verify your age you submit a photo and ID card with your date of birth. Kun ga nan a daidai nan wajen, to sai ku taɓa kan alamar next ɗin nan. Wanda aka rubuta mana next a daidai nan wajen, za mu saka wannan ɗinmu, NIN ɗinmu ko kuma wannan ɗinmu. Yanzu nan duk gashi nan. To a daidai nan wajen sai ku zaɓa hoton da kuke son ku yi amfani da shi. Idan kuma ba ku ɗauka ba, sai ku taɓa kan alamar kyamara ɗin nan. Idan kuma ba da wannan za ku yi amfani ba, za ku yi amfani da fuskan ku ne kamar take a selfie da suka ce mana, sai mu taɓa kan daidai nan wajen ɗin nan. Sai mu taɓa kan alamar continue. Ga shi nan, za ku iya tsayawa ku karanta wannan bayanan gabaki ɗaya. Gashi nan yana loading. Ku tabbata kun yi like ɗin wannan bidiyon, kun yi sharing domin 'yan uwa da abokan arziki su gani su amfana. To da zaran kun taɓa agree and continue, to automatically zai ba ku daman ku ɗauka wannan hoton fuskan ku kamar yadda kuke gani a jikin wannan screen ɗin. Yanzu zan koma baya, bazan ni saboda bazan canja shekaruna na date of birth ba. Ko ina muku misali ne yanda dai za ku fahimta. A daidai nan wajen kuma da aka ce muku use your credit card ɗin nan, to sai ku yi amfani da bankin katin ku na MTN na cire kuɗi kenan. Don amma dai na take selfie ɗin nan duka a ciki ya fi sauƙi. Yanzu gashi nan yana loading, za mu ɗan jira shi ya gama yin loading. Kamar yadda kuke gani, to a daidai nan sai ku saka code ɗinku, kun gani, sai ku saka code ɗinku na suka ce Google account your age verification, kun ga 0%. To kun ga a daidai nan wajen sai ku saka wannan ɗinku, katin ku, number katin ku. Nan kuma sai ku saka shekarun da zai expire. Nan kuma sai ku zaɓa security ɗinku, code ɗin da yake bayan wannan katin. Nan kuma sai ku zaɓa sunanku. Nan kuma sai ku zaɓa wani ƙasa kuke. A daidai nan wajen idan kaman kuna Ghana ne, to sai ku zaɓa Ghana. Idan Niger ne, duk ƙasar da kuke dai, to sai ku zaɓa ƙasanku. Nan kuma sai ku zaɓa state ɗin nan. Wannan za ku iya barin shi, optional ne. To gashi nan, sai ku zaɓa city ɗinku, sai ku wannan postal code. Idan ba ku san yadda za ku kwafo postal code ba, a yanda ake samun postal code, za ku iya faɗa min a comment section. Insha Allahu zan muku bidiyo akan yadda za ku yi shi. To da zaran kun gama sai ku taɓa kan save and submit ɗin nan. To da zaran kun taɓa kan nan automatically zai yi. To a taƙaice dai duka duka a nan muka kawo ƙarshen bidiyon nan. Kar ku manta, idan wannan bidiyon ya burge ku, ina son ku danna mishi alamar like, ku yi share domin ƴan uwa da abokan arziki su gani su amfana. Sai mun haɗu da ku a next video. Thank.